Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television, mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, wato shirin Makomar Matasa. Shirin da ke ba ma wa matasa domin su zo su tofa albarkacin bakinsu domin kiraye-kiraye ga matasa da kuma jan hankali da nusantarwa ta cikin wannan shirin. Muna tare da Architect Muhammad Awal Babayo, wato wanda kuka fi sani da Peace Ambassador, matashi kuma ɗan gwagwarmaya daga nan jihar Gombe. Architect, barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka, dattijo.
To, masha Allah. Architect, ko da wace tsaraba kake tafe mana da shi ta cikin wannan shirin?
Ina da tsaraba wanda za ta kawo ci gaba da kuma inganta rayuwar matasan jihar Gombe da matasan arewa maso gabashin Najeriya da kuma al'umman arewa gaba ɗaya da kuma al'umman Najeriya baki ɗaya.
To, masha Allah, Architect. So kamar yadda ka ɗan yi shimfiɗa daga cikin wannan bayanan naka, shin wani irin jan hankali za ka yi ma wa matasanmu, duba da ganin cewa yadda wasu matasan suka yi biris ta wurin kamar bautar da kansu ta ɓangaren siyasa, ko kuma a ce ba sa tsayawa su yi karatu yadda su ma za su san 'yancin kansu, suna ganin yadda su ma za su iya fitowa domin a dama da su a fagen siyasa ko kuma a fagen wani gwagwarmayar rayuwa, abin da ya shafi neman ilimi? Shin wani irin jan hankali za ka yi wa matasanmu?
Jan hankali da zan ma matasanmu, jan hankali ne da duk wani masoyinmu wanda ya kai ya faɗa wa matashi ya ji, ko mahaifi ne, ko mahaifiya ce, ko ɗan uwa ne, zai ba shi shawarwari akan yadda zai inganta gobensa. Duba ga yadda 'yan siyasa suka ɗauki matashi kamar shi ne makamin da ake ɗauka a yi amfani da shi don a samu biyan buƙata. Wannan abu ne da zai sosa zuciyar duk wani mai kishin matashi wanda ya taɓa taka takalmin matasa ko yake cikin wannan takalmin, wannan abu zai sosa ransa. Haƙiƙanin gaskiya, matashi shi ƙashin baya ne na kowane irin al'umma. Idan an inganta matasa, haƙiƙa an inganta al'umma. A lokacin da aka bar matasa aka yi biris da su, suka zama shanun ware, ya kama a yanka a ci, ƙashin ma sai an wulaƙanta a bashi. Wannan abu ne da zai sosa ran duk wani wanda ya san kalmar da ake kira matashi. Ina jan hankalin 'yan uwanmu matasa su zauna cikin hankulansu, su sani kan cewa wannan stage da kake na rayuwa na matashi, wasu sun shiga wannan stage ɗin kuma sun fita, wasu na raye, wasu sun bar duniya. Ya kamata a kullum ka duba meye ne zai inganta gobenka. Mutum ko waye ne shi, in dai ba shi ba ne ya haife ka ya ma umarni da wani abu, in dai ka ga abun nan ba mai amfanuwanka ba ne, ko mahaifinka ne, kana iya zuwa ka masa irin approach da Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa. To duk wanda ba zai kawo inganta ka ba ma addininka, yanda za ka fi ƙarfin buƙatunka, ka zama reliable, wanda kai ma za a dogara da kai domin a cimma samun wani matsaya. Abun yana baƙanta rai. Our youth are far left behind. An bar mu a baya, an bar mu a baya. Amma alhamdulillah, a irin wannan lokaci da aka fara samun likes of Safiyanu Ɗanladi Mai Riga is my friend, wanda matashi ne, kowa ya sani. Irrespective of our political differences, ban taɓa kallon shi a matsayin maƙiyi ko kuma in danne abun da na sani a kansa na haƙiƙanin ƙoƙari da ya yi wurin promoting matasa a jihar Gombe. Wanda wannan yana cikin dalilan da ya sa mai girma gwamna ya neme shi Ya ba shi muƙami na ya zo a tallafa a yi ciyar da jihar Gombe gaba. Ɓangaren matasa da media, Safiyanu ya taka gudunmawa wanda ba za su iya irguwa ba. Ƙarƙashi offspring dalilin Safiyanu, irin likes of Adamu Garko and many more. Yara ne ƙanana ƙanana, they never reach 25 years. But CV ɗinsu, yanda aka transforming ɗinsu, yanda ake grooming ɗinsu a yanzu, kai baka san gobe ba, ni ban san gobe ba. Amma yanda ake tafiyar da su ya nuna cewa haƙiƙa goben mai kyau ce. Wannan shi ne dalilin da ya kawo ni in ja hankalin matashi ya san fa waye shi, ya sani sannan rigar matashin nan akwai ran da fa zai cire ta, ko bai cire ta ba akwai ran da za a binne shi, zai fita a level ɗin matashi. So me dai yi gobensa ya zamana ko da baya nan za a tuna shi da abubuwan kirki. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce zan zo ni in duba iya hanyar da daidai ƙarfi zan iya isar da saƙo ko da gurin mutum nawa ne, shi ne daidai ƙarfi. Na ga wannan platform naka ya kamata mu zo mu promoting abin da muke so. Tunda kai matashi ne ɗan uwanmu, ka yi wannan abu, abu ne is a recent development. Muna kallon shi a wani wuri, amma yanzu ga shi nan ya zo a Gombe. Muna yaba maka a matsayinka na matashi da ka initiating wannan abun. Wannan shi ne dalilin da ya sa na taso tun daga jihar Taraba inda nake kasuwanci na zo ni domin na yi wannan zama mai albarka.
To masha Allah, architect, duba da ganin cewa yanda za ka ga wasu matasan namu suna da ƙwarewa ta ɓangaren, suna da ƙwarewarsu da kuma kwanya, inda za ka ga matashi, mu ɗauki misali ta ɓangaren social media, za ka ga matashi zai iya ba da lokacinsa ko kuma a ce ya ɗauki wani abu da zai iya, za ka ga ya cancara ma mutum rubutu na ilimi mai wanda mutum duk wanda ya gani zai fahimta kuma ya ba ma wannan abun credit. To amma za ka ga matasanmu sau da dama ba sa amfani da wannan ɓangaren, wannan ilimin da suke da shi ɗin. Za ka ga ana bautar da su ta ɓangaren siyasa, ɗan siyasa zai mai da su kamar ba komai ba, duba da ganin cewa kamar ba su san right ɗinsu ko kuma ba su san me ya kamata su yi da wannan ilimin nasu ba. Shin me za ka ce a ƙarƙashin wannan magana?
Dattijo, wannan magana da ka yi ta tuna min da wani magana na fasihi mai hikima da ya yi akan matasa. Ya ce ku matasa, yanda kuka fidda kanku, kuka nuna kanku, haka ne za a kalle ku. Sannan kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
kukan
Kai as a youth, you need to package yourself, ya zama ka tanadar ma kanka abin da kake buƙata. A lokacin da ka fi ƙarfin buƙatanka, mutum ka fi ƙarfin me kake buƙata. So duk lokacin da ka zo gun wanda kake magana da shi, ba yana ganin ka as a liability, ka zo mar damuwa ba, ka zo ka kawo mar ƙaruwa ne. So kai baka gama makaranta ba, secondary school baka gama ba, maybe posting ma Hausa ne za ka iya yi, in ka yi na Hausan ma sai wani ya ma editing. Ka je ka yi leburanci, ka zo gidan rediyo ka biya, ka je gidan TV ka biya, ka kashe, amma yana ma kallon ɗaya kake da ɗan kwalta da yake yawo da adda a kan titi. Saboda me? Baka packaging kanka ba. So amma rayuwa kowa da level ɗin shi, amma dai babu wani abu da zai kawo mutum sauƙi a rayuwarsa tamkar ilimi. Na farko ka packaging kanka, ka samu ilimi na addini, na zamani, ka bi iyayenka, ka bi matakai, kuma ka yi haƙuri, saboda ba a taɓa yin fafe gora ranar tafiya ba. Dole za ka yi yau domin gobenka. In mai kyau ka yi fa, goben mai kyau ne, in mara kyau ka yi fa, ƙaddara za ta yi aikinta. So matashi ya kamata ya farka, ya san ina ya dosa.
To ambassador, ko in ce architecture peace ambassador, duba da ganin cewa kamar yadda ga ka matashi kuma architecture kuma ɗan gwagwarmaya kuma ɗan kasuwa.
So wani irin jan hankali a taƙaice za ka ma matasanmu, duba da ganin cewa kar ya zamana a ce a rayuwan nan ya zama a ce ka riƙe layi ɗaya a ɓangaren rayuwa, babu wani buga-buga na gwagwarmaya da kake yi ko a harkan kasuwanci ko abin da ya shafi wani abun da zai zamana yana kawo maka biyar goma, duba da yanda duk wanda zaka je ko da a ɓangaren siyasa ne zaka je ka a mutuncenka. So shin wani shawari zaka ba wa matasanmu?
Dattijo, wannan magana da ka yi ta tuna min da wani abun da ban taɓa mantawa a rayuwana. Wasu shekaru kaɗan ba za su wuce ba, a jami'a mun haɗu da jarrabawowi, a ‘yan uwanka sun gama baka gama ba, damuwa, damuwa, damuwa ya yi yawa. Makarantar ma an zo lokacin da kaman ba zai gamu ba. Cikin ikon Allah da haƙuri da addu'an iyaye da juriya, ba a fasa ba, ana leburancin, ana neman na cin abinci, ana kuma karatu. Har Allah ya sa ƙaddara yanzu ta ɗauke ni Taraba, ta tsallake da ni ƙauyukan Kamaru, duk akan ya za a yi a samo abinci a kawo gida. Don ni katako, in ana cewa mutum ya ci abu ya girma, to katako na ci na girma. Na tafi harkar nemo katako, na tsallaka har Kamaru, muna ta yi, Allah dai ya rufa mana asiri.
To architect, duba da ganin cewa kaman yanda gashi nan matashi ne kai, kuma kamar yadda zan maimaita, ɗan gwagwarmaya, kuma matashin da ya tsaya yake neman ilimi, ko kuma mu ce ya nema, kuma wanda bai zauna wuri ɗaya ba ya ci gaba da harkan kasuwancinsa. So me za ka ɗan haska ma matasan mu, duba da ganin cewa za ka ga wannan ya ce a ba zai iya sana'ar nan ba, ko kuma ba shi da kuɗin, ko kuma ba shi da jarin da zai iya fara wannan sana'a? So a taƙaice wani irin shawara za ka ba wa matasan mu a wannan ɓangaren?
To, shawari ɗaya ne fa. Akwai karin magana, ka san Bahaushe in ya yi magana, wani lokaci maganan Bahaushe tana zama kaman wasu sai su ce kamar aya. Bahaushe ya ce kamun fa gobe ta yi kyau sai an yi aiki yau, kamar yadda na gaya ma a baya.
Na jajircewa musamman.
Dole sai da jajircewa. Saboda me? Ai ba gatan da ya fi Ubangiji.
Sosai.
Ƙarshen soyayya dai ba soyayya kaman ko a dabbobi ne, ka kalli kaza da ‘ya'yanta yadda take kare su, take son su. Za ta iya zuwa ko me zai taɓa ta, za ta iya zuwa in ƙarshen numfashinta ne za ta ƙarar don ta kiyaye su shaho kar ya ɗauka. To kai ya kamata in ka fito ka sani kai ambassador ne, ma'anar ambassador kai jakada ne na gidanku.
Jakada ne.
Abun da ka aikata fa ya faɗi gidanku. Ba wai sai an tambaya waye babanka ya halin, ko a ina kake a duniya kai ambassador ne na gidanku, ko ka sani ko baka sani ba. Ya kamata duk inda za ka je a same ka mai ɗa'a, mai addini, mai ladabi da biyayya, mai jajircewa wurin neman halal. Kar ka taɓa ganin wai akwai hanya, akwai shortcut da za ka bi wurin yin arziki. Wancan yaudaran kai ne fa. Ana dace a rayuwa. A wani zai sayi dala kaza, zai yi kaza, a sati 2 ya yi kuɗi, ana yi. Amma wancan fa ka sani shortcut ne, bypass ne wancan. Akwai inda dole sai ka bi, ka yi haƙuri, ka jure, shi ne za ka samu ingantaccen rayuwa. Amma wancan gefen kuma in ka iso kana da iliminsa, shi ma akwai wanda ya rufa musu asiri a rayuwa. Amma ni kamar ni dai da na je ni iyaye suka taimaka aka yi gwagwarmaya, Allah ya sa course da na yi ma is marketable course. Course ne da ba za ka zauna ba. So amma wahalan da na sha kamun na gama da daɗewa da na yi, wannan abun ya jawo ma karatun ma ya fita a kaina.
Kana ga kamar ba za a ƙare ba.
Sai ya zamana ina kallon business ɗin na ya fi karatu. So rana ɗaya ne mahaifina ya kira ni yake ce mini, a'a, so yanzu kai ka ce ka bar karatu shekara 7 kana fama, ka ce ba a kore ka ba, mun ce ka kawo result ka gagara, yanzu kuma ka ce ka haƙura ka tafi kasuwa ya fi karatu. To baka tunanin lokacinka da ka ɓata? Na yi haƙuri na koma, Allah ya taimake ni na gama Abubakar Tafawa Ɓalewa University Bauchi a shekara ta 2023. Na yi bautan ƙasa a Abia State. Na dawo jihar Gombe, na ci gaba da gwagwarmaya har kuma inda yanzu na taso daga jihar Taraba, wanda duk an je nema ya za a yi A rufa ma kai asiri.
To masha Allah, Architect Muhammad Awal Babayo, wanda aka fi sani da Peace Ambassador, muna godiya da kasancewarka ta cikin wannan shiri na Makomar Matasa. So a madadin hukumar gidan talabijin na El Shalami da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin, sai babban bakon namu da muka kasance da shi ta cikin wannan shirin, muke cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.